بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙaji ƙarya ya danganta wa Allah abokin tarayya, ya kuma ƙaryata da Alƙur'ani lokacin da ya zo masa.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Shin ba jahannama ce makomar kafirai ba? Ita ce, ya Ubangiji.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mu'mini suka ba da gaskiya da abin da ya zo da shi, suka ba da gaskiya da shi din sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne ma'abota tsoron Allah.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke so ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa ga kawukansu da imani.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Dan Ubangiji ya kankare musu mummunan abin da suka aikata, sannan kuma ya saka musu da kyakkyawan abin da suka aikata na aikin alkhairi.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Shin ba Allah ne maishin bawansa annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Shine maishinsa. Kuma suna tsoratar da kai ya sallallahu alaihi wasallama da abin da yake ba Allah ba. Suna tsorata ka da gumaka, ko wai za su kashe ka, ko kuma su dabaibaye hankalinka.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
To ai lalle wanda Allah ya bashe shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ومن يهد الله فما له من مضل.
Wanda Allah ya shirye da shi ba ka samu mai batarwa gare shi.
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Shin ba Allah ne mabuwayi mai rinjaye kan lamarinsa ba? Ba shi ne mai azaba ga wanda ya cancance ta ba? Shi ne.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halitta samai da ƙasai, za su ce da kai Allah ne.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
To ce ne ku bani labari, yanzu abin da kuke bauta na gumakan nan, idan Allah ya yi nufin shafata da abin da yake mummuna, shin gumakan nan za su iya yayewa su hana wannan mummunan da Allah ya nufe ni da shi? Ba za su iya ba. Ko kuma idan Ubangiji na ya nufe ni da rahama, shin gumakan nan za su iya kame rahaman nan su hana ta shafe ni? Ba za su iya ba.
قل حسبي الله.
To sai ka ce da su Allah shine maishina ya sallallahu alaihi wasallam.
عليه يتوكل المتوكلون.
Lalle masu dogaro su dogara ga Allah.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ka ce ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Sannu za ku san wane ne wanda azaba mai kunyatar da shi za ta sauka a kansa. Za ku san cewa wane ne wanda azaba dawwamammiya za ta sauka a kansa, ku ne.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi mu ne muka saukan maka da Alqur'ani da gaskiya, muka saukan maka da shi don ka karanta shi ga mutane.
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Duka wanda ya bata, sakamakon batan nan ya tabbata a kansa, wanda kuma ya shirya, sakamakon shirya ya tabbata a gare shi. Kuma kai sallallahu alaihi wasallam ba mai tilisa ne gare su kan ba da gaskiya ba.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ne sarkin da yake karɓar rawuka wato yayin baccinta, sannan kuma wato duk wanda ya kwanta bacci a bisa yadda Allah yake faɗa a nan, Da kamar misalin in ya fara baccin nan, Allah ya ɗauke ransa ne. Da wanda ya kwanta yake bacci da wanda ya mutu duk abu ɗaya ne. Sai dai kawai ita wannan rai ta wanda ya kwanta yake bacci sunanta wato nafsu tamyiz kenan. Rai ce wadda ta kwanta an karɓe ta, amma za a sake dawo da ita. To saboda haka da mai bacci da mamacin da Allah ya zare ransa, idan sun kwanta gaba ɗaya dukkaninsu matattu ne a gurin Allah. Sai dai wadda Allah yake so kuma ta dawo ta ci gaba da rayuwa, sai a dawo mata da ranta, sai ya tashi daga baccin. Wanda kuma aka kaddara masa mutuwa, daga wannan baccin shi kenan ba zai farka ba sai a lahira.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
To saboda haka idan masu baccin nan guda biyu sun kwanta, wadda Allah ya rubuta mata mutuwa shikenan sai ya riƙe ta, ba za ta dawo ba. Wanda kuma aka kaddara zai ci gaba da rayuwa, sai a da masa da ransa, ya tashi ya ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin mutuwarsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abu an bato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟
Bar dai sun riƙi masu yin ceto ne ba Ubangiji ba.
قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Ce ne yanzu gumakan nan da kuke cewa za su yi muku ceto, sa yi muku ceto ko da sun kasance ba sa mallaka komai, sannan ba sa hankalta bautar da kuke musu, sa yi muku wani amfani? Ba za su muku amfanin komai ba.
قل لله الشفاعة جميعا.
Faɗa musu ai ceto baki ɗayansa na Allah ne.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, sannan zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Idan aka ambaci Allah shi kaɗai ba ambatan gumakansu, sai ka ga zukatan suna yankwanewa, suna kamewa, waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah. Amma da an ambaci Allah da an ambaci gumakansu, sai ga suna ta murna, suna sakin fuska, suna jin daɗin ambatan gumakan.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ce ne ya Ubangiji, kai ne mahalicin sammai da ƙasai, kai ne masanin abin da yake a ɓoye da abin da yake na sarari, kai kake hukunci tsakanin bayanka a cikin abin da suke sassaɓawa cikinsa.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Lallai da abin da waɗanda suka zalunci kawo kansu da abin da ke doron ƙasa gaba ɗayansa nasu ne, kuma suka san za su miƙa shi a karɓa, wato ya zama fansa gare su a bisa azabar alƙiyama, to da sun miƙa shi gaba ɗaya don su fanci kansu daga azabar wannan rana, amma Allah ba zai karɓi fansa ba.
نعم، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Abin da ba su kasance suna tunanin su ba, to kuma shine ya bayyana a gare su daga Ubangiji, shine azabar da Allah zai musu.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا.
Sannan mummunan abin da suka aikata ya bayyana gare su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke yin wasanni da shi, suna izgili da shi na musanta tashi da azaba, ya sauka a kansu.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا.
Idan tsanani ya shafi mutum, to sai kaga ya kirawo mun ji Ubangiji ina mai risinawa. Amma idan muka musanya masa da abin da yake na ni'ima da gare mu,
قال إنما أوتيته على علم.
sai ya dinga cewa an bashi wannan ni'iman ne a bisa wani ilimi da yake da shi na cewa shi dama ya cancanci wannan abin.
بل هي فتنة.
Allah ya ce bari wannan magana, wannan abin da yake faɗan nan da abin da aka bashi nan jarraba ce gare shi.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai da yawancin su ba sa sanin wannan.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Lalle waɗanda ke gabanin su sun dinga irin wannan sun faɗi, sun dinga irin waɗannan maganganu na raini ga Ubangiji, amma kuma abin da suke tsorota sai zama bai amfana musu komai barin alƙiyama.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا.
To sai sakamakon mummuna abin da suka aikata ya same su, sannan kuma waɗanda suka zalunci kawo kansu da Qurayshawa, su ma suka samu sakamakon abin da suka aikata na mummuna.
وما هم بمعجزين.
Su Su ba za su iya tserewa azabar Ubangiji ba.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Shin ba sani ba Allah ne sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yake kuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayansa don ya jarrabu kowannen su?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abu an bato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Sai ne ya ku bayina waɗanda suka yi ɓanna akan kawukansu, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Wallahi Ubangiji yana gafarta zunubai baki ɗayansu.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara mai rahama ga bayinsa.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Ku koma zuwa Ubangijinku baki ɗaya, sannan ku miƙa wuya zuwa gare shi, ku tsantsance aikinku ga Allah tun gabanin azaba ba ta zo muku ba a lokacin da ba za a taimake ku a hana muku ita ba.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Lallai ku bi kyakkyawan abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku, shine Alkur'ani, tun gabanin azaba ba ta zo muku ba, ba ta zo muku a lokacin da ba ku tunanin zuwanta ba.
أم تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله.
Tun gabanin rai ba ta dinga cewa ya hasarata, ya nadamata a bisa abin da ta yi sakaci da shi daga janibin Ubangiji, ba ta aikin irin da ya kamata ba.
وإن كنت لمن الساخرين.
Mutum ya ce ya kasance yana cikin masu yin wasa da addininsa.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Sannan ku yi aiki na tsoron Allah, aiki na gaskiya, dan kada sai rana ta yi da subhanallahi.
وقضي بينهم بالحق.
Sannan aka yi hukunci tsakanin halittu da gaskiya.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
A nan aka ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya tabbatar da adalcinsa da hukuncinsa a wannan rana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Saukar da wannan littafi na Alqur'ani ya tabbata daga Allah ne masani mabuwayi cikin mulkinsa, sannan masani da abin da zai aikata da halittarsa.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Mai gafarta zanuban bayansa muminai, mai karɓan tuban wanda ya tuba zuwa gare shi, mai tsananin hukuba ga wanda ya cancance ta, mabocin alkhairi da ni'ima ga bayansa.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai.
إليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Babu wanda yake jayayya cikin ayoyin Allah na Alkur'ani sai dai kafirai. Kada wadaƙarsu a cikin ƙasashe ibaka mamaki ya sallallahu alaihi wasallama.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Ai gabanin su ma mutanen Annabi Nuhu da kuma Ahzabu, su ne mutanen wato tsare ko irin su mutanen Adawa na Annabi Salihu da wasunsu, su ma sun kafirce kafin su a bayansu.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Kowace al'umma sun yi nufin su danki annabinsu don su kashe shi, su wulaƙanta shi.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم.
Al'ummatan da suke gabanku sun dinga yin jayayya da abin da yake na ƙarya don su lalata gaskiya da wannan ƙarya tasu. Allah ya ce sai na kama su da zunubansu.
فكيف كان عقاب؟
Ku duba ku gani ya uquba ta ta kasance a gare su.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Kamar haka ne kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata ga kafirai cewa su ne 'yan wuta.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi da abin da yake daura da shi suna tasbihi, suna masu haɗawa da godiyar nan ta Ubangijinsu, suna ba da gaskiya da Ubangijinsu, sannan suna neman gafara ga waɗanda suka ba da gaskiya daga muminai, suna cewa Allah kai musu gafara, Allah kai musu gafara.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Suna neman gafara, suna cewa ya Ubangijinmu, rahamarka ta wadaci komai, iliminka ya wadaci komai. Allah kai gafara ga waɗanda suka tuba daga shirka, Suka bi tafarkin addinin musulunci.
وقهم عذاب الجحيم.
Allah ka tsare su azabar wutar jahimu.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Suna cewa ya Ubangiji, ka shigar da su aljannan nan ta aljannar zama wannan da ka alkawarta ta gare su da waɗanda suka kyautata daga 'ya'yansu da zuriyoyin nan nasu da iyayensu da matayensu.
إنك أنت نعم، إنك أنت العزيز الحكيم.
Ya Ubangiji, wallahi kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin tsarinka.
وقهم السيئات.
Allah ka kiyashe su daga azabar miyagun ayyuka.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Wallahi Ubangiji, duk wanda ka kiyashe su azaba ta wannan rana mummuna, wallahi ka ji kansa.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Lalle waɗanda suka kafirce ana kiransu, ma'ana mala'iku suna kiransu, suna cewa da su ƙiyayyar da Allah yake muku ta fi ƙiyayyar da kuke kawo kanku. Lokacin da ya zama kuke bauta wani Allah a duniya, ake kiran ku zuwa imani, kuna kafircewa, kuna kin ba da gaskiya da Ubangiji.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Suka dinga cewa su 'yan wutar Ubangiji suna cewa Allah ya kashe su sau biyu, ya raya su sau biyu, saboda haka yanzu sun yi furci da zanubinsu, suna neman Ubangiji ya fitar da su daga wuta su koma duniya su je su gyara aikinsu.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Allah sai ce ba zai fitar da su daga wuta ba, babu komawa duniya, saboda wannan ta tabbata gare su ne domin a duniya idan an kira wasu zuwa bauta Allah shi kadai sai su kafirce, su ƙi wato kaɗai ta Ubangiji.
نعم، وإن يشرك به تؤمنوا.
Amma fa idan ana yin shirka da Allah kuma sai su ba da gaskiya.
فالحكم لله العلي الكبير.
Hukunci tabbatacce ya tabbata ga Allah maɗaukaki mai girma cikin halittarsa.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Shi ne sarkin da yake nuna muku ayoyinsa don ku dinga kafa hujja da su kan kaɗai ta gasa, yake saukan muku da ruwa daga sama.
وما يتذكر إلا من ينيب.
Ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai wanda yake komawa zuwa ubangijinsa da bautarsa, yake barin shirka da Ubangiji.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ku kirawo Allah kuna tsarkake bauta gare shi ko da kafirai sun ƙi haka.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Allah ne mai ɗauka darajojin bayansa, shi ne mahalicin al'arshinsa.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Shi ne yake jeho wahayinsa ga wanda ya ga dama daga annabawansa don ya dinga gargadar da bayansa gaggamuwa da Allah a ranar alkiyama wanda ake gamuwa da Ubangiji.
يوم هم بارزون.
A ran da halittar Ubangiji baki ɗayan su suke fitowa suna sauraron hukuncin Ubangiji.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Babu wani abin da yake ɓuya na daga ayyukansu ga Ubangiji.
لمن الملك اليوم؟
Yau waye ma abucin mulki a wannan rana?
لله.
Masana sun tabbatar da cewa Alƙur'ani tun daga farkon suratul Baqara ɗinsa har zuwa suratul Nasi ɗinsa, wato babu inda Allah subhanahu wata'ala yake gwada cikar ikonsa, yake gwada ƙalubalantarsa ga dukkan wanda yake waninsa, musamman wanda suke ganin sun samu dama, wanda sun yi da'awa ta rububiyya, sun yi da'awar uluhiyya, masu cewa su al'allah ne, masu cewa su wato arbabu ne, irin su wato Fir'auna wanda yake yi da'awar rububiyya, ya yi da'awar uluhiyya shi kadai, ya ce shi ne Allah, ya ce shi ne abin bauta.
نعم.
Irin su Numuruzu wanda shi yana da'awar shi wato Allah duk duniya ne ma shi, a gina masa sauran bene ya yaƙi Ubangiji. Irinsu, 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 irinsu. To su ne Ubangiji subhanahu wataala yake ƙalubalantar su a wannan ranar ta alƙiyama. Zai sa a busa, idan Israfilu ya yi busan da zai yi, duk wata halitta da take numfashi take motsi a ranar Allah zai kashe ta. Mutane su faɗi su zama gawawwaki gaban Ubangiji, duka halittu su zama gawawwaki gaban Ubangiji, babu kowa, babu komai, ba motsin kowa, ba motsin komai. Zai wannan tambaya: limanil mulkul yawma, yau wane ne wanda yake da wani mulki a cikinku? Zai wannan tambaya wato har sau uku. In yi ta farko zai sake yin ta biyu, Bayan ta farko, tsakanin ta farko da ta biyu shekara 40, babu amsa. Isa ke yin ta biyu daidai waɗannan shekarun, babu amsa. Isa ke yin ta uku, ita ma babu amsa. Ba wanda yake iya amsa masa. To sai ya tabbatar ƙaryar duk makarici ta ƙare, to sai ya ba kansa amsa.
لله الواحد القهار.
Yau mulki ya tabbata ga Allah alwahidul qahhari, maɗaici guda ɗaya tal, kuma mai rinjaye akan komacin halittarsa. Wanda a wannan hali daga cikin kiraye-kirayen da zai, wato wannan tambayar da zai yi, zai yi tambayar da a lokacin mutane duk sun zama sun riɓe suna wari gaban Ubangiji. Game da Imamu na Almutar Lukunti radiyallahu anhu ke cewa a wannan hali kamar Ubangiji yana faɗa da lisanil hali: ainil muluku wa abna'ul muluki wa man kanu idan nasi qamu haibatan jalasu huddul malabisa lamma ulbisu hulalan min turabi ala ajsadihim wakusu. Ina masu da'awar mulki da shugabanci a duniya, waɗanda don kwarjininsu duk inda suka shiga a cikin taro sai an miƙe tsaye, duk suna ina? Ina 'ya'yansu masu da'awar mu 'ya'yan wane ne, 'ya'yan wane ne? Dukkaninsu an ba su tufafi, an sa musu kaya, amma kayan ƙasa. An tufafi sun zama turbaya, an tufatar da su kayan turbaya, sun zama tsutsa, sun zama gawa a gaban Ubangiji. To sannan kuma in ya ƙura ƙaryar duk mai ƙaryar, kuma ya ba kansa amsa, lillahi alwahid alqahari. To sannan kuma sai ta tashi. In an tashi kuma, to sannan za a fara hukunci, a ta hisabi, wanda ya kyakkyawa kuma ya ga kyakkyawa, wanda ya mummuna kuma ya ga mummuna. Allah ka rawatar da mu wannan rana.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
A yau ne ake sakawa kowace rai da abin da ta aikata. Ku sani a yau babu zalunci a wannan rana, kowa abin da shi zai gani.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne, domin dukkanin halittar nan tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa na ƙarshen halitta, Allah zai hukunci tsakanin mutane da aljannu da dabbobi da dukkanin halittu a cikin miƙidarin awa 6. Za a yi hukuncin nan daga misalin ƙarfe 6 na rana zuwa 12 rana an gama hukunci. Kowa ya san sakamakon, ya san makomarsa.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka tsoratar da su ranar alkiyama lokacin da zukata suke zuwa makogoro suna masu haɗiye fushi.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Wadda a wannan rana azzalimi ba su da wani masoyi ko wani mai ceto wanda zai nemi ceton kuma a bi shi a cikin bashi ceton.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ubangiji yana sane da abin da idanu suke satar duba zuwa gare shi, ina sane da shi, da abin da zukata suke ɗauke da shi ne daga sirri, Allah ne yana sane da kayansa.
والله يقضي بالحق.
Ubangiji yana hukunci da gaskiya.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Su ko da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka ba sa iya hukunci da komai.
إن الله هو السميع البصير.
Wallahi Allah shine mai jin abin da ake gani, mai ganin abin da ake aikatawa.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya ba akan ƙasa su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ya kasance gabanin su ya kasance?
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم.
Ya kasance na farkon nan nasu sun fi su tsananin ƙarfi, sun fi su iya gyara ƙasa, su shirya ta, su gina ta, amma fa Allah ya kama su da zunubansu.
وما كان لهم من الله من واق.
Gashi wato abinda Allah yake gaya mana cewa waɗanda suke kafirci, kafiran farko, su kafiran da suke zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato suna ganin cewa su wani abu ne, su suna ganin suna da wata makara ko wata majuya da za su yi wa Allah dabara. Shi ko Allah yana tana mace cewa kafiran farko sun fi su, sun fi su ƙarfi, sun fi su hikima, sun fi su iya noma ƙasa, sun fi su iya gina ƙasa da raya ƙasa, amma Allah ya share su. Yanzu dai a duba a ga wato daidan gine-ginen da mutanen Rum suka yi, Rumawa, wanda za a ga Faransa sun kwaikwaya wannan dogon al'amudin nan da ake wasu kawuka kamar kan sarki. To duk irin waɗannan gine-gine ne wanda duk al'ummatai ne irin na da can shekara 2000, 3000 suka yi su, shi da aka zo ana kwaikwaya.
Mutanen Rum a yanzu suke kwaikwaya, mutanen Farisa, mutanen Ingila ake kwaikwaya irin waɗannan abubuwan. To akwai abubuwan da raya ƙasar da aka yi su a wadancan lokacin na baya, misali kamar Ahramat na wannan gini na Misira na Khufu, wanda wannan gini ya haura ya fi shekara 10,000. Amma abin da ake magana a kai yanzu, har yanzu turawan da sai masu kwakwale-kwakwale har yanzu su ma gano yaya ma aka yi aka gina sun kasa. Ya aka yi aka yi wannan ginin sun kasa gano ya aka yi aka yi shi. Ka dinga ganin balalluka, kowane bulo guda ɗaya ya kusa kamar girman mota, an jera shi, an tsara shi wani irin tsari mai ban sha'awa. Ya aka yi su gano ya aka yi aka yi ma sun kasa ganowa. To irin wannan mutane ne, kafirai ne na can farko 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 suka yi wannan abubuwan da suka yi, amma Allah duk ya share su. To su kuma kafiran Maka me suka yi wanda suka zamani da shugaba alaihi salatu wasalam, me suke da shi wanda har za a zo a nuna, wanda ga waɗanda suke abin da yake abin a zo a gani din ma Allah bai ƙyale su ba, ballantana su? Shine abin da Allah ke gaya mana ana.
وما كان لهم من الله من واق.
Su waɗannan manyan kafirai ma'abota ƙarfi da samun dama wajen iya gina ƙasa, sanda Allah zai halakar da su ba su iya samun wani wanda zai hana Allah ya halakar da su ba.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله.
Wannan ya tabbata gare su dan sun kasance manzanninsu suna zo musu da hujjoji bayanannu, amma sai suke kafircewa, da don haka sai Allah ya kama su da zunubansu.
إنه قوي شديد العقاب.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne, mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saɓe shi.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu da hujja bayananniya zuwa Fir'aunu.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Mun aiko shi zuwa Fir'auna da Hamana wazirinsa da Ƙaruna, sai suka dinga cewa Annabi Musa matsafi ne kuma mara gaskiya ne.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم.
Lokacin da suka je musu da hujjoji bayanannu daga gare mu, sai suka dinga, sai Fir'auna dinga cewa a kashe 'ya'yan waɗanda suka ba da gaskiya tare da Annabi Musa, sannan a dinga barin matayensu, a dinga kashe mazajensu.
وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Kuma shi kaidin kafirai bai kasance ba sai cikin halaka.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Fir'auna ya ce a bashi ya kashe Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya kirawo ubangijin nasa ya hana kisan da zai masa, saboda wai shi yana jin tsoron idan ya bar Annabi Musa zai musanya musu addinin nan, addinin da suke na bautar gumaka, sannan ya bayyana banna a bayan ƙasa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa ya ce hakika ni ina neman tsari, na nemi tsari da Allah Ubangiji na Ubangijinku daga dukkanin mai girman kai wanda baya ba da gaskiya da ranar hisabi.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
Sai wani mutum wato wanda yake ina ba da gaskiya da Allah, an ce shine mumin ali Fir'auna, yana daga cikin mutanen Fir'auna wanda suka ba da gaskiya da Annabi Musa, ana ce masa Hizqilu. Sai ce yanzu kuka kashe haka, sai ku kashe mutumin da ya zo muku da gaskiya, ya zo muku ba kuma ya kira ku zuwa imani, ku kashe shi, kuma gashi ya zo muku da hujja kan abin da yake faɗa daga ubangijin ku.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
In wanda ya zo muku da wannan shari'a in maƙaryaci ne, to ai sakamakon ƙarshe ya tabbata a kansa.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
In kuma ya zama mai gaskiya ne, to dama ya ce in ba ku ba da gaskiya da shi Allah zai halakar da ku. To idan ku mai gaskiya ne, idan ba ku ba da gaskiya da shi ba, to shashin abin da yake muku alƙawari da shi na halakan nan sai fa ya same ku.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wallahi Allah ba ya shirya wanda yake mai banna, mai yin shirka da Ubangiji.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض.
Shi Hizkilu yake cewa ya ku mutane na, ku sani a yau dai ku ne da mulki a doron ƙasar Misira.
فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا.
Amma fa ku sani, wane ne wanda zai taimake mu ya hana mana azabar Allah sanda azabar nan ta zo musu?
قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Fir'aun ne ce ba na son jin komai daga gare ku, ba shawarar ku nake nema ba, Ba wani uzuri nake nema daga gare ku ba, ba na gane muku komai sai abin da nake gani shine kawai, wato ba wani abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Saboda haka kawai a bar shi kashe Annabi Musa, ba kuma ya shirye da su sai tafarkin da yake na daidai.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Shi wanda ya ba da gaskiya da Allah ɗin nan shine dai Hizqilu, ya ce ya ku mutane na, ni fa ina jiye muku irin abin da ya sami mutanen Azabu fa, wanda aka halakar da su kafin ku.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Irin halin nan na mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da wanda suka zo a bayan su, waɗanda dukkaninsu annabawa Allah ya aiko musu, suka ji baya da gaskiya da annabawan nan, a sakamakon haka Allah ya kashe su. To kuma gashi kuma yanzu annabin ne fa Allah ya aiko muku, idan kun ji baya da gaskiya da shi, ba ku tsoron kun waƙa da Allah ya muku abin da yawa waɗancan na bayan?
وما الله يريد ظلما للعباد.
Kuma Allah baya nufin zalunci ga bayansa.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ku mutane na, Hizqilu ya ƙara cewa da su, ina jiye muku tsoron azabar Allah a ran da yawan kiran juna yake yawaita, yan wuta suna kiran yan aljanna, yan aljanna suna kiran yan wuta. To ina ji muku azabar da Allah yake a wannan ranar.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Ran da kuke ba da baya kuna girkawa a guje zuwa wuta, ba ku da mai kare ku daga azabar Ubangiji.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Duk wanda Allah ya bar da shi, ba za ka samu wani mai shiryawa a gare shi ba.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Kuma ku sani fa, Annabi Yusuf ya zo muku tun kafin zuwa Annabi Musa da Annabi Harunu, sun zo muku da hujjoji bayanannu, amma kuma ba ku ba da gaskiya da su ba, ba gushe kuna cikin kokwanto daga abin da suka kira ku zuwa gare shi daga imani da Allah ba.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Haka kuka ƙi ba da gaskiya da shi har sai bayan ya koma zuwa ga Allah, ma'ana ya mutu, kuka dawo kuna cewa Allah bai aiko wani manzo ya zuwa gare ku ba.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
An ce haka, kamar haka ne Allah yake ba da duk wanda yake mai banna sannan mai shakka cikin imani da Ubangiji.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Wannan aya ta nuna kenan an taɓa aikowa shi Fir'aunu da mutanensa wato wani annabi mai suna Annabi Yusufu. To Annabi Yusufun nan malamai sun yi saɓani akan cewa wanne ne, shin shi ne Annabi Yusuf ɗan Annabi Yakubu ko kuwa na Yusuf ne daban? To sai magana ta kasu ga zuwa kaso biyu. Wasu suke cewa Annabi Yusuf ɗin ɗan Annabi Yakubu alaihi salatu wasalam shi ne aka tsawaita shekarunsa, ya zama har kai shekara 120, ya zama har ya riski mutanen Fir'auna na wannan lokaci. Wasu kuma suka ce a ba shi ba ne, ba Annabi Yusuf ɗan Annabi Yakubu ba, a shi dai wato Annabi Yusuf ɗin shi ne wanda yake sunansa ne ya ci wannan, wato Yusuf ne ɗan Ibrahimu ɗan Annabi Yusuf ɗan Annabi Yakubu. Wasu ke cewa a jika ne ga Annabi Yusuf ɗan Annabi Yakubu. To shi ne an ce wataƙila wannan magana za ta fi kusa, saboda tsakanin Annabi Yusufa alaihi salatu wasalam da mutanen Fir'auna an sami shi kimanin shekara 400. Don ka ce 400, to sai dai idan aka ce wannan Yusuf ya zama jikan wancan Annabi Yusuf ne, to zai iya yiwuwa, musamman idan muka yi la'akari da cewa shekaru wani irin waɗannan mutane a wannan lokaci ana ba shekaru da yawa, ba irin shekarun al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne.
نعم. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Waɗanda suke jayayya cikin ayoyin nan na Ubangiji ba da hujja ba, lalle ya girma abin ƙi a gurin Ubangiji su dinga faɗar abin da ba su da hujja a kansa nan ga Ubangiji.
نعم. وعند الذين آمنوا.
Haka kuma ya girma abin ƙi a gurin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Haka nan Allah ke ɗaurewa cikin zukatan dukkanin mai girman kai ga barin ba da gaskiya da Allah, sannan kuma wato mai musun gaskiya idan ya ganta.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Fir'auna yake cewa ya Hamana, ya ba shi umarni ya gina masa wani dogon bene wanda zai hau kansa, wataƙila ya hau zuwa sababai wanda zai samu hanyoyi zuwa ya sadu da halittar da ke raye a cikin sama.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Wai Hamana ya gina masa wannan dogon bene, idan ya gina masa shi, shi kuma zai hau Ya tsinkaye, la'alla zai tsinkaye zuwa ubangijin Annabi Musa din, dan yana zaton cewa Annabi Musa ba mai gaskiya ba ne.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله.
Hakanan aka ƙawata wa Fir'auna mummunan aikinsa.
وصد عن السبيل.
Ya dinga tare mutane gabaran tafarkin addinin musulunci.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Kaidin Fir'auna bai kasance ba sai cikin hasara.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wanda ya ba da gaskiya da Allah nan ya ce, ya ku mutane na, ku ba da gaskiya da abin da nake gaya muku, na shirye ku zuwa tafarki na daidai.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع متاع.
Yace, ya ku mutane na, ku sani dai wannan dai rayuwa ita kadai ce fata rayuwar duniya, amfani ne kaɗan wanda zai kawo bayan lokaci ga ƙani.
وإن الآخرة هي دار القرير.
Amma lallai gidan lahira shine gida wanda yake matabbaci.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Duka wanda ya aikata abin da yake wato na mummuna, ba za a saka masa ba sai da misalin mummuna guda ɗaya. Wato da mutum zai aikata aikin sayyi'a, sabon Allah guda ɗaya, za a ba shi mummunan sakamako guda ɗaya.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Amma wanda ya aikata aiki kyakkyawa, namiji ne shi ko mace, to waɗannan ne ake shigar da su aljannatai wanda ake arzuta su ba da hisabi ba, a ba su arziki mai yalwaci, sannan kuma a ninka aikinsu idan suka yi aikin alkhairi. Idan mutum ya yi mummuna guda ɗaya, a ba shi sakamakon mummuna guda ɗaya. In yi kyakkyawa guda ɗaya, a ba shi sakamakon kyakkyawa guda 10. Haka kenan da mutum zai aikata wato mummuna guda ɗaya guda 10, idan ya aikata mummuna guda ɗaya, to ba zai za a dinga bai sakamakon mummuna guda 10. In ku yi kyakkyawa guda 10, za a bai sakamakon kyakkyawa guda 100. Kenan mutum sai ya aikata mummuna guda wato kamar guda 10, sannan zai tadda aiki kyakkyawa guda ɗaya. Allah ya nutsar da su a ciki, kuma ya zama wato duk sun tafi sun zama gawa a cikin ruwa. To ashe daga nan sai aka zarce da su zuwa wato cikin wuta. Ana bijirar da azabotan na a gare su a dukkanin safiya da yammaci, suna ganin ta. Abinda Allah ya musu kenan. Daga wannan halakarwar, daga nan kai tsaye sai cikin wuta kuma.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
A ran da alƙiyama take tsayawa, ana cewa ku shigar da fir'aunawa zuwa azaba matsananciya, mafi tsanani.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
Ka ambata sanda suke jayayya wato a cikin wuta, to sai raunana wanda suke biyayya ga shugabanninsu a cikin wuta sai su dinga cewa da su lalle su sun kasance masu biyayya a gare su a duniya, saboda haka shin a wannan rana ba sa taimaka su ije musu wani abu na daga azabar Allah ba?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
To sai manya-manyan kafiran sai dinga cewa to ai da su manyan nasu a cike, da su manyan kafiran da wanda suke masu biyayya a cikin kafircin, ai duk suna cikin wutar baki ɗaya.
إن الله قد حكم بين العباد.
Lalle Allah ya riga ya gama hukunci tsakanin bayinsa.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To sai wanda ke cikin wuta sai su ringa kiran manyansu suna cewa su roƙa musu Ubangiji su fita dan sauƙi musu wani abu na azabar Ubangiji.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Sai su ringa cewa da su masu gadin wuta, shin manzannin Allah ba su dinga zuwa muku da abin da yake na shari'a ba ne, da mu'ujizoji suna kiran ku zuwa kaɗai ta Allah? Sai su dinga cewa i wallahi sun zo musu, amma sai su kafirce da su.
قالوا فادعوا.
Sai to shikenan, tunda kun ce kun yadda abin bauta ne, ya zama sai ku kira wasu su fitar da ku daga cikin wutar.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Amma kiran kafirai wato a cikin wuta sai dinga kiran cewa a zo a cece su daga azaba, wannan kira bai kasance wasu a cikin taɓewa, don ba za a samu amsuwa a gare shi ba.
سبحان الله. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Allah ya ce wallahi yana taimakon manzanninsa da waɗanda suka ba da gaskiya da shi a cikin rayuwar duniya.
ويوم يقوم الأشهاد.
Da ran da shaidu suke tsayawa, su ne mala'iku.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم.
A ran da azzalumai hanzarinsu ba zai amfana musu komai ba.
ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Tsino Allah da nisa ga rahama Allah ya tabbata a gare su a rannan Da mummunan makoma, shine azaba matsananciya.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura da mu'ujizozi, sannan kuma mun gada wa Banu Isra'ila bayan rasuwar Annabi Musa, mun gada masu Attaura da shiriya da kuma wa'azi ga ma'abota hankula.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri, lalle alƙawarin da Allah ya maka alƙawari na taimakonka gaskiya ne, zai zo babu sabawa a cikinsa. Sannan ka nemi zunubi, wato ka nemi gafara ga zunuban nan na al'ummarka, kuma ka dinga tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka a dukkanin safiya da yammaci.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر كبر ما هم ببالغيه.
Wallahi waɗanda suke jayayya da kai cikin ayoyin Allah ba da hujja ba da ta zo musu, to lalle wannan ba abin da ke cikin zukatansu sai girman kai, sannan kuma su ba za su iya kaiwa zuwa ƙarshensa ba.
فاستعذ بالله.
Haka sai ka nemi tsari daga Allah daga sharrinsu, Allah zai maka maganin sharrinsu.
إنه هو السميع البصير.
Wallahi Allah shine mai jin maganganunsu, shine mai ganin abin da suke aikatawa.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Allah ya ce da masu musun ba zai tashe su ba, suna ganin idan sun mutu ba za a iya tashin su daga tashin alkiyama a busa musu rai su tashi suna rayayyu da kabarinsu ba. Allah yake cewa ya za su ringa masa musun tashi daga cikin kaburburansu? Su sani fa wallahi halittar sammai bakwai da halittar ƙasai bakwai ya fi girma daga halittar mutane. Wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasai, samman nan shi kaɗai ya san abin da ya nannaɗe a cikinsu. Abin da muke iya gani kawai idan muke iya gani taurari, taurarin nan irin mamakin da Allah ya zuba a cikinsu shi kaɗai ne ya san girman mamakin abin da ya saka a cikinsu. Akwai tauraro guda ɗaya wanda shi kaɗai ya ninka girman wannan duniyar da muke ciki, ya ninka ta girma sau 1000 ba ɗaya tal. Ga sunan birjik irinsu a cikin sararin samaniya. Me ya halitta a cikinsu, me ya yi a cikinsu, me ya yi a cikinsu, Allahu alam. Shi kaɗai ya san abin da ya a cikinsu. Banda taurarin abubuwan da idanmu ba sa gani a cikin halittar da Allah ya a cikin samai sun fi abin da idan yake iya gani. Shi ne duk ya gama wannan halitta tasu, ya yi sammai, ya yi waɗannan abin da yake cikin daga taurari da watan nan da rana da abin da duk ya ajiye a cikinsu, ya zo ya yi ƙasai, ƙasan nan wa ya san irin abin da ya binne a cikinta na mamakansa. Ya zo yau an gama sanin mamakin da ya halitta ya ajiye a cikin ƙasa. To shikenan duk ya yi wannan ya gama, sannan kuma sai a ce sake tada mutum daga cikin kabarinsa kuma ya gagare shi. A duba wannan fa a cikin hankali. Wanda ya yi wannan da'awa sai ka ce ba shi da hankali, ba shi da hankali. To shine Allah yake tunatar da mu wannan. Na taɓa ba da misali da wato abin da wannan aya ta ƙunsa, wanda wannan misali ina ganin zai ɗan kusanto mu gane abin da Allah yake faɗa cikin sauƙi. Shine yanzu idan aka nuna maka turawan da suka haɗu suka yi tunani suka ƙera jirgin sama wanda yake ɗaukan mutum 1000 ya tashi da su sama da abincinsu da abin shansu da kayansu gaba ɗaya. A tara maka wayannan turawan da suka ƙera jirgin sama yake wannan mamakin Allah a yau. To sai a ce da su, a ce kuma an haɗa ka da su ga su kana ganin su, sai a ce da a gaya maka a ce kuma wayannan turawan ba za su iya ƙera keke ba. Hankalinka zai yarda da wannan? Turawan da suka haɗu suka ƙirƙiro jirgin sama, sannan kuma a zo a ce da kai wannan, ka ce wannan baturen da ya wannan ba zai iya ƙera keke ba. Wanda ya kore wannan ya ake ganin tunanin hankalinsa? To kamar haka ne, kuma misalin ya fi ƙarfin haka. Ubangiji subhanahu wataala ba yadda za ka yi kwatanta irin gwaninta sa cikin halicce haliccensa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai da yawa yawan mutane ba sa sanin wannan.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, kafiri kenan da mumini.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
Haka waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa da kuma wanda yake mai munanawa, su ne kafirai kenan da mu'minai ba za su yi daidai ba.
قليلا ما يتذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai suke wa'azantuwa.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
Wallahi alƙiyama mai zuwa ce, babu shakka cikin zuwanta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da haka.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangijin ku ya ce ku kira wanda zan amsa muku.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wallahi waɗanda suke girman kai gaburan bautata da sannu za su shiga jahannama suna gaskantattu.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Allah ne sarkin da ya halitta muku dare don ku dinga samun nutsuwa zuwa gane shi, ya halitta muku wuni don ku dinga neman rayuwarku a cikinsa.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma mutum fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Allah.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
Mahalicin wannan shine Allah Ubangijinku, shine mahalicin komai, babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai.
فأنى توفكون.
Me yasa ake kawar da ku gabaran kadai tashi?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Irin haka ne ake kawar da waɗanda suke musu da ayoyin Ubangiji gabaran gaskata su.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء.
Allah ne Allah da ya sanya muku ƙasa matabbata gare ku, sannan ya sanya muku sama kamar gini a gurinku.
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Ya suranta ku, ya kyautata surorinku, ya rubuta ku daga daɗaɗa da yake ba ku.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
To wanda yake wannan halicce halicce fa shine Allah Ubangijinku. Don haka Allah wato mafi girman talikai ya girmama, ya kaɗaita daga dukkan abin da bai kamace shi ba.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Shine rayayyen sarki, babu wani Allah abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Ku kirawo shi kuna tsarkake bauta gare shi.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي.
Ce ne hakika ni an umarce ni in bauta wa Ubangiji, an umarce ni wato in bauta Allah maɗaukin sarki. Eh, kuma wato abin da kuke bauta ba Allah ba, wannan ba abin bauta ba ne. An umarce ni kuma in miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai.
لما جاءني البينات من ربي.
An umarce ni ba da gaskiya da abin da yake na hujjoji bayanu da suka zo min daga Ubangiji na.
وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Kuma an umarce ni miƙa wuya in kaɗaita Allah Ubangijin talikai gaba ɗaya.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Shi ne Allah ne ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ku kuma zuriyarsa ya fitar da ku daga ruwan mani, sannan ya mai da maniyin nan ya zama gudan jini, sannan ya fitar da ku kuna ƙananan yara da cikin cikin iyayen nan naku don ku kai cika ƙarfinku, sannan kuma yake raya ku har ku zamo kun kai tsufa na daga ƙarin yawan shekaru a cikinku.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa tun kafin bai kai cika ƙarfinsa ba, yana cikin ƙuruciya. Akwai wanda kuma wato ake barinsa ya rayu har dai ku yi ajali abun ambato shi ne lokacin mutuwar ku, don kuma ku dinga gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya muku.
هو الذي يحيي ويميت.
Shi ne Allah da yake kashewa yake rayawa.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya nufin hukunta lamari, to yana cewa da abin da yake son samar da shi, ce da shi samu, shi kenan abin da sai ya samu.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Ka duba ka gani zuwa waɗannan da suke jayayya cikin ayoyin nan na Alkur'ani, ya ake kawar da su gabanin imani da Allah.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا.
Su ne masu karyatawa da littafi da abin da muka aiko manzanninmu da shi na shirya.
فسوف يعلمون.
Da sannan za su san menene sakamakon su.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل.
Za su gane kuransu lokacin da aka sanya hukumai a wuyansu da mururuwa na wuta a cikin wato wuyakinsu.
يسحبون.
Ana jan su giriri zuwa wutar jahannama.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Za a fara wucewa da su Ta cikin ruwan zafin jahannama tukunna, sannan kuma a zarce da su cikin wuta da za a kona su a cikinta.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟
Sannan a tambaye su ina abin da kuke shirkantawa da shi ba Allah ba?
قالوا ضلوا عنا.
A ran nan za su dinga cewa duk sun kau gabaransu.
بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
A ran nan za su dinga cewa ai ba su kasance ma suna bauta wani ba Ubangiji ba.
كذلك يضل الله الكافرين.
Kamar haka ne Allah ke batar da kafirai.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Ana cewa da su wannan ya same ku saboda abin da kuke farin cikin girman kai da shi a doron ƙasa ba da haƙƙi ba, na shirka da Allah da musun tashin alƙiyama, kuma da abin da kuke galla da shi kuna shaƙatawa da shi a duniya.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
A yau sai ku shiga cikin ƙofofin jahannama, in kun shiga za ku dawoma ne, ba za ku fita daga cikinta ba.
فبئس مثوى المتكبرين.
Tur da makoma ta masu girman kai gaban imani da Allah.
فاصبر إن وعد الله حق.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri kan abin da suke gaya maka. Wallahi alƙawarin da Allah ya maka na azaba gare su gaskiya ne.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
In dai mun ga dama mun nuna maka wani abu daga abin da muke musu alƙawari, to za ka gan shi. In ka gan shi to shi ne. Sannan kuma idan mun ga dama sai mu karɓi ranka kafin mu musu azabar da za mu yi musu. To ko dai mun nuna maka, ko da mun nuna maka bari, to za mu, ko da mun karɓi ranka za mu yi musu azabar.
نعم.
Za su koma zuwa gare mu musu azaba.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi mun aiko manzanni kafin kai, daga cikinsu akwai wanda mun baka labarinsu, irin su Annabi Musa da irinsu irinsu, akwai wanda kuma ba mu baka labarinsu ba, baka san su ba.
وما الله أكبر. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Kuma ba zai yiwu daga wani manzo daga cikinsu annabawan da muka aiko ba za su iya zuwa da wata aya ba sai idan Allah ya so zuwa gare su.
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Da zaran lamarin Ubangiji ya zo na hukunci, a nan ne za a yi hukunci da gaskiya tsakanin bayi, wanda kuma a ran nan ne maɓannata suke taɓewa.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah ne sarkin da ya halitta muku dabbobi don ku dinga amfani da naman da yake jikinta, manyan dabbobi irin su shanu, su wato raƙuma da sauransu, don ku dinga hawansu, sannan kuma kuna ci daga namansu.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Bayan wato hawa da gare su, kuna da samun amfani da kuke yi, ku ci naman su, ku sha abin da yake na nonon su, sannan ku yi amfani da gashin su da fatun su, don kuma ku hau su, wato ku dinga ɗora musu kaya suna kai muku inda kuke da buƙata na daga ƙasashe masu nisa. Kuna ɗora kayanku a kan raƙuma da shanu, sannan kuna ɗorawa a kan jiragen ruwa.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Ina nuna muku, kuna ɗorawa akan abin da yake na wato jiragen ruwa suna kai muku bukatun nan naku da kuke samun rayuwa da su. Ina nuna muku daga ayoyinsa, to da wanne ne daga ayoyin Allah kuke ba da gaskiya da su?
نعم.
Wanne kuke Musa daga cikinsu?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yana sai tafiya a cikin ƙasa har su ga yaya ƙarshen waɗanda suka kafirce da annabawansu ya kasance?
كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض.
Sun kasance mafi tsananin ƙarfi da gare su, sun kasance mafi iya raya ƙasa daga su.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
To amma kuma duk abin da suke tsorota suka tara na wannan dama da Allah ya ba su bai fa isa ya hana musu azabar Allah sanda azabar ta zo musu ba.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم.
Lokacin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka dinga farin ciki da abin da suke da shi na ilimin su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke wasa da shi kuma na azaba shi gashi ya sauka a kansu.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Lokacin da suka ga azabar Allah, to sai a sannan suka dinga cewa sun ba da gaskiya da Allah shi kadai, sannan sun kafirce da abin da suke bautawa na gumaka.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
To sai ya zama imanin su bai amfana musu komai ba, tunda sun jinkirta ba su ba da gaskiya da Allah din ba Sai da suka fara ganin azabar Ubangiji. Shi kuma Ubangiji baya son in yi wa'azi a yi karɓar abin da ya wa'azi da shi a ce sai an fara ganin azaba. In bai fara azaba, to kuma ko mutum ya tuba ba zai karɓa ba.
سنة الله التي قد خلت في عباده.
Wannan ce al'adar Ubangiji wadda ta gabata a cikin bayansa. Ya zama da haka idan mutum ya ce ba zai wa'azantu ba sai ya ga aya, to tuban nasu ya zama irin tuban Fir'auna kenan. In kuma mutum zai tuba irin na Fir'auna, Allah baya karɓa.
وخسر هنالك الكافرون.
A nan ne kafirai kuma suke taɓewa, suke yin nadama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bihi.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Shi wannan Alqur'ani saukowa ne daga Allah mai rahama ga bayansa muminai da kafirai, sannan mai jin kai ga bayansa muminai su kadai a ranar lahira.
كتاب فصلت آياته.
Shi wannan littafi ne wanda aka rarrabe ayoyinsa, aka bayyana abin da ke cikinsu na hukunce-hukunce da kissoshi da wa'azi iri daban-daban.
قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Aka sanya shi Qur'ani balarabe ga mutane masu yin tunani cikinsa.
بشيرا ونذيرا.
Aka sanya shi albishir ga wanda ya ba da gaskiya da shi da aljanna, mai gargaɗin wanda ya kafirce masa da wutar Ubangiji.
فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Sai yawancin su suka bijire ga buran ba da gaskiya da Alkur'ani, su hakika ba sa jin abin da ake gaya musu na wa'azi jin karɓa.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب.
Suka dinga cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai rufe-rufe a cikin zukatansu daga abin da yake kiransu zuwa gare shi, sannan ma akwai toshiya a cikin kunnuwansu, ba sa jin abin da yake kiransu zuwa gare shi, kuma tsakaninsu da tsakaninsa ma akwai hijabi, akwai saɓani cikin addini.
فاعمل إننا عاملون.
Suka ce wai ya tafi ci gaba da aiki kan addininsa, su ma ya bar su su dinga aiki kan addininsu.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
To ce ne musu ya sallallahu alaihi wasallam, hakika dai ni mutum ne kamar ku a cikin kira halittata, amma bambanci na da ku, ni fa ana yin wahayi zuwa gare ni. Dukkan mutum da ake masa wahayi an san ya bambanta wanda baya masa wahayi. Shattana ma baina thara wa surayya, tsakanin mutum da yake sama ta ɗaya da wanda yake sama ta bakwai an san bambanci ya bambantu. Ubangijinmu ɗaya ne kuma ubangijin ku guda ɗaya ne.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Sai ku imani zuwa Allah shi kaɗai, sannan ku nemi gafararsa.
وويل للمشركين.
Azaba ta tabbata ga mushrikai.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Waɗanda ba sa ba da zakka, su masu kafircewa ne da ranar lahira.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Lalle waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyakkyawa, ladansu ya tabbata gare su ba abin yankewa ba.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Ce ne lalle ku kuna kafircewa da Ubangiji sarkin da wato ya halicci ƙasa a cikin gidarin kwanaki guda biyu, ranar Lahadi kenan da ranar Litinin, kuna sanya masa abokin tarayya a cikin halittarsa.
ذلك رب العالمين.
To mai wannan halitta shine Allah ubangijin talikai.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Sannan Ubangiji ya sanya wa ƙasa abin da yake na duwatsanta wanda suke matabbata a cikinta, wanda suke tabbatar da ita don kar ta dinga rinjaya dama ko hagu ko gaba ko baya. Sannan kuma ya sanya mata albarka da halittar ruwa a cikinta da tsirrai, sannan kuma ya halicci dabbobi. Ya gwargwada abin da zai gwargwada ne daga abin da yake na abincin mutanen da abincin dabbobin a cikin cikar kwanaki guda 4. Madaidaita ga masu yin tambayo.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ƙasa, ya halicci abin da yake cikinta, ya daga abin da yake na dabbobi da ruwa duk ya kera bayan ya samar da ita, sannan kuma sai ya nufi zuwa samar da sama. Ice ke sama halin lokacin wato hayaƙi ne kawai yake kunzun kunzun a cikin saman, sai ya ce da saman da ƙasan ku zo ku samu zuwa nufina a bisa dolanku ko bisa biyayyarku. Sai suka ce Ubangiji mun ji mun zo muna masu kwantar da kanmu, Muna masu biyayya muka zo muka, ya Ubangiji.
فقضيهن سبع سماوات في يومين وأوحي في كل سماء أمرها.
Sai Ubangiji ya hukunta su saman nan guda bakwai a cikin kwana guda 2, sannan kuma ya shirya wa kowace sama abin da za ta aikata, abin da za ta ɗauka daga halittun da yake so ya zuba a cikinta.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Muka ƙawata saman duniya da taurari masu haskaka duniya ɗin, da wanda muka ba da su kuma don ado, da wanda muka ba da su don tsari ga abin da yake na asirin Ubangiji. Idan shaidanu sun hau junansu dan su je sata ji, to akwai wanda aka shirya taurarin wuta wanda za su je su ƙone su halaka su.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan gwagwadawa ce na Allah mabuwayi masani da halittarsa.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Wannan wato tafasilu da Allah ya ba mu na tsarin halittarsa mai daga sai suna nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala wato ƙasa ya fara samarwa tukunna, sannan ya samar da sama. Kenan ƙasa ta girma sama a wajen samuwa, eh, kamar da Allah ke gaya mana yanzu.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Ya sallallahu alaihi wasallam, idan sun bijire ga barin kiran da kake musu zuwa ba da gaskiya da kai, to gaya musu ina tsoratar da ku tsawa irin tsawa nan da Allah ya ga Adawa mutanen da Samudawa, Allah ya halakar da su da ita.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
A lokacin da manzanninsu suka zo musu wato da gabansu kuma daga bayansu, suka dinga musu wa'azi, suna kiran sai zuwa Allah, suna cewa da su kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kadai.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai suka ce wai Allah bai so su bauta masa ba ne, ai da ya so su bauta masa ba zai aiko mutane su zama su ne manzanni ba, ai da sai ya aiko mala'iku. Saboda suka ce su sun kafirce da wanda aka aiko musu na annabawa da suke kiransu zuwa Allah.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Amma su Adawa sai suka yi girma kai a cikin ƙasa ba da haƙi ba, suka ce su yanzu suna ganin wane ne wanda Allah ya halice shi wanda yake mafi tsananin ƙarfi da gare su, sun dogara da wannan ƙarfin.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Sun dogara da wannan ƙarfin da Allah ya ba su, su Adu, saboda Allah ya nasa da cewa dama ya ce bai halicci halitta mafi ƙarfi a cikin halittu kamar su ba. Saboda haka sai suka ruɗu da wannan ƙarfin da Allah ya ba su. Saboda Adawa da za a samu mutum ɗaya zai kinkimi dutse, kinkimi ma dutse ya ɗaga shi ya kai shi inda yake buƙata ya jefar da shi. Ƙarfi ne aka ba su wato wanda ya wuce tunani, ya wuce hankali mai hankali. Saboda haka idan sun kalli wani ƙarfin nasu sai su dinga tunanin to da me za a halakar da su, waye fi su ƙarfi? Allah yake cewa to su duba su gani, ba ni na ba su ƙarfin ba, wanda ya baka abu kuma ya fi ka. Ya an sun gajiyar da, suna ganin sun gajiyar da wannan su, to kuma za su gajiyar da wanda ya ba su ƙarfin? Komai abin da ake da ai ya fi su ƙarfi. To sai ba su fara nuna musu cewa akwai abin da ya fi su ƙarfin, sai aka fara haɗa su da iska, eh, ta dinga daga-daga da su. Eh.
وكانوا بآياتنا يجحدون.
Sun kasance suna musu da ayoyin namu.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
To sun yi da'awar ƙarfi, Allah sai ya haɗa su da sarkin ƙarfi iska. Aka ce to ga kinan, je kiki maganin su. Da wannan ƙarfin nasu da suke tunani, sai a sa iska ta ɗaga ba'adi ta yi sama da shi, sai ta buga shi da ƙasa. In ta buga shi da ƙasa sai tarwatse, hannu daban, hannun dama daban, hannun hagu daban, cinya daban, ƙafa daban. Haka aka kwatsa-kwatsa iska ta ringa yi da su. To tun ba ji ko ba, Allah ya gwada masa akwai abin da ya fi su ƙarfin. Eh.
في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
A kwanuka na nahisa, kwanakin bala'i da musiba, haka aka kwarara musu wani iska kwana 7 ana kwarara, tana raga-raga da su, ta tsintsinka, ta daga-daga, ta ƙara zuwa, ta ƙara daga-daga, haka ta ringa musu. Don mu ɗanɗana musu azabar kunyata a duniya.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Wallahi azabar lahira ita ce mafi kunyatarwa gare su, sannan ba za a hana musu ita ba.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Su kuwa Samudawa, Allah ya ce mun shirye su, mun so mu shirye su, mu ɗora su akan tafarkin gaskiya, amma sai suka zaɓi ɓata akan shirya. Saboda haka sai tsawa ta kama su ta azaba ta wulakanci, saboda abin da sai aikata na kafirci da Ubangiji.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Muka tserar da waɗanda suka ba da gaskiya sun kasance suna tsoron Allah.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Ka ambata ran da muke tashin magauta Ubangiji zuwa wuta, ana kora su a cikinta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Har sai yayin da suka je mata, 'yan wuta sun shiga cikin wuta, to suna cikin wutan nan fa, a nan ne sai su ji idanunansu suna magana, kunnuwansu suna magana, fatunsu suna magana. Kowace daga cikin halittun nan guda uku, da kunne da ido da fata, zai dinga faɗa cewa ka aikata kaza mummuna da ni, ka yi kaza mummuna da ni, ka yi kaza mummuna da ni. Bakin da ya sa magana ba shi Allah ya so ya magana ba a nan, sai abin da baya magana a shi za a sa ya magana.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
A sannan yan wuta za su dinga cewa da fatunsu, don me za su dinga musu wannan muguwar shaida?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
A nan ne sai wayannan fatu nasu sai su dinga cewa ai ubangijin da yake shirya wa kowa, yake sa wa kowa ya furuci, shi ya sa mu magana a wannan ranar.
وهو خلقكم أول مرة.
Kuma shi ya halice ku a farkon rayuwa.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da kurin ya saka muku.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
A yau Allah zai ce da su ba ku isa ku hana wato idanunanku ko kunnuwanku ko fatunku su yi muku shaida ba, ko kun ƙi ko sun so, ko kun ƙi ko kun so, za su faɗi abin da ku dinga aikata da su mummuna a duniya.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Sai dai ku kun yi zaton Allah baya sanin yawanci daga abin da kuke aikatawa.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين.
Wannan shine zaton ku wanda kuka dinga zaton sa ga Ubangijinku, kuna zaton cewa Allah ba zai tona muku asiri ba, to kuma gashi yau sai kuka waye gari kuna cikin masu nadama, masu hasara.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
In sun juriya kan azaba, wuta ce dai makomar su.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
In ma sun nemi a zarge su dan su kare kansu, Allah ba zai zarge su ba, ballantana su yunkurin kare kan nasu.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Mun liƙa musu abokai, su ne shaidanu a duniya, suka dinga ƙawata musu abin da ke gabansu na lamarin duniya da mun sha'awace sha'awace, da abin da yake a bayansu na lamarin lahira, suka dinga gaya musu cewa su yi abin da za su yi, su ci kare su sha giya, ba wani hisabi, ba wani tashin alƙiyama. Kuma suka yarda da wannan abin da ake gaya musu.
سبحان الله. وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Sai ga shi faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu a cikin al'ummatan da suke gabaninsu na daga mutane da aljannu. Allah ya ce sai ya cika jahannama da su.
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika su sun kasance taɓaɓɓu.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wanda suka kafirce sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karatun Alkur'ani, suka dinga cewa da junansu, kar ku saurari abin da ke karantawa na Alkur'ani, idan ma yana karantawa ku dinga yin wasanni kuna hayaniya, dan wataƙila ma sai su daina in sun ji kuna yin haka din.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallahi sai ya ɗanɗana wa kafirai azaba matsananciya, kuma sai ya saka musu da mummunan abin da suka kasance suna aikatawa a duniya.
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Wuta shine sakamakon magauta Ubangiji.
لهم فيها دار الخلود.
Gidan dawama ya tabbata a gare su a cikinta.
جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Dan sakamako da kafircewar da suke da ayoyinmu.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Kafirai suka dinga cewa ya Ubangiji, suna son Allah ya nuna musu waɗanda suka batar da su a duniya na daga mutane da aljannu, don su sanya su a ƙarƙashin ƙasan ƙasan ƙafafuwansu a cikin wuta, saboda abin da suka kasance suna aikatawa a gare su.
A duniya sun ja su zuwa sabon Allah.
نعم، ليكونا من الأسفلين.
Dan su kasance daga cikin na ƙasa ƙasa a cikin wuta.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Wallahi waɗanda suke cewa Allah ne mahaliccinmu, sannan suka daidaito akan tauhidi, suka tsaya da abin da Allah ya wajauta musu, to fa idan aka ce ranar mutuwarsu ta yi, to a ran nan mala'iku za su dinga zuwa suna saukowa zuwa gare su, za su dinga ganin mala'ikun a fili. A wannan rashin lafiyar da mumini ba zai tashi ba, Allah zai iya yadda ya ga mala'ikan, zai masa magana, suna cewa da su: kar ku yi baƙin ciki da wannan mutuwar, kar ku samu damuwa, ku samu albishir da aljanna tana nan tana jiran ku, wadda Allah ya dinga muku alƙawari da ita.
نحن أولياؤكم، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Za su dinga cewa da su: mu ne majibinta lamarinku, mu ne zama abokan hirarku a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, kar ku samu wata damuwa.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم.
Kuma lokaci ne kaɗan ya rage ku je ku samu kanku a gurin da duk abin da ranku yake so akwai a ciki.
ولكم فيها ما تدعون.
Kuma duk abin da kuke nema kuka ce a kawo muku, a take za a kawo muku shi.
نزلا من غفور رحيم.
Dan garan baki daga Allah mai gafara mai rahama ga bayinsa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Babu wanda yake mafi kyautawar zance daga wanda yake kira zuwa kaɗai ta Allah, sannan kuma yake aikata aiki kyakkyawa, yake cewa kuma ni hakika ina daga cikin musulmi. Su ne wato wanda ya kamata mutum ya zama ya abokantace su, kamar da masana Shehu Ibn Ata'illah Iskandari ina cewa: la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allahi maqaluhu. Kai mumini, kar ka yadda ka haɗa tafiya da mutumin da halinsa ba zai zabar da ke zuwa neman Allah ba. Wanda za ka yi zama shine abokin zama tare da kai, kullum kana tare da shi, shine wanda irin halayensa, mu'amalarsa, maganarsa da irin abubuwan da yake nuna da kullum za su dinga ƙoƙarin suna zabar da kai, kai ma ka zama mutumin kirki. To irin wannan su ya kamata ya zama su ne abokan tafiyarka. Sannan kuma kar ka zauna da mutumin da maganganunsa da aikinsa ba zai dinga nuna maka Ubangiji ba. To idan mutum ya samu wannan, to su ne suke samun wannan abin da Allah yake faɗa. Eh, Allah ka samu daga cikinsu.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Da hasana da sayyi'a, kafirci kenan da imani, ba za su yi daidai ba.
ادفع بالتي هي أحسن.
Ka dinga ijewa da abin da yake kyakkyawa aka yi maka mummuna, to sai ka dinga sakawa da kyakkyawa a gurbin mummuna da aka yi maka.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
In kana ƙoƙarin sakawa, kana saka kyakkyawa idan aka yi maka da mummuna, to a haka haka sai ka samu wanda yake akwai gaba tsakaninsa da kai, ya rikide ya juya ya zama misalin kamar misalin wani kyakkyawan masoyi tare da kai. Ahsin ilan nasi.
نعم.
Ahsin ilan nasi tasta'bidu qulubahum fa talama sta'badu al-ihsanu insana. Ita kyautatawa ga mutane, kyautatawan nan tana sawa ka bautar da zukatan mutane. Kyautatawa tana sa sai mutum mai da mutum kamar bawansa. So da yawa ihsani ina mai da mutum ya zama wato ya zama mutum, ya zama masoyi na gari. Idan ba an samu rashin dacewa ya zama ƙin da yake kuma na ƙiyayya ne na hasada ba. To ma hasadi shine ba iya wannan duk ihsanin ka ba zai magani ba. Amma an dai kawai wani gaba ce ko wani abu, kyauta da ihsani tana juyar da ita da mai wani ya zama masoyi.
وما يلقيها إلا الذين صبروا.
Amma wannan daraja ba kowa ake baiwa ita ba sai ma abota juriya akan bin Ubangiji.
وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Kuma har yau dai wannan ba kowa ake ba ba sai ma abocin rabo mai girma.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Idan mai motsa wannan na daga shaidan ya ta sama motso maka, ya motsa maka, to nemi tsari da Allah sai ya maka maganinsa.
إنه هو السميع العليم.
Hakika Allah shine mai jin abin da ake faɗa masa ni da aikin bayansa.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ina daga ayoyin Allah masu nuna girmansa da ƙudurarsa dare da rana da kuma ita kanta ranar da watan.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Kar ku yarda ku yi sajada ga rana, kada ku yi sajada ga wata.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Sai dai ku yi sajada ga Allah da ya halicce su, in dai kun kasance shi kaɗai kuke bautawa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Idan wato kun yi girman kai gabarin yin sajada ga Allah shi kaɗai, to ku sani abin da ke ga Allah ne daga mala'ikunsa, wanda suna nan sun ninninka ku yawa, su suna nan suna tasbihi ga Allah ba dare ba rana, sannan ba sa kosawa ga barin tasbihi da biyayya ga Ubangiji.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Ina daga ayoyin Allah, hakika kai kana ganin ƙasa busasshiya.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Kamar yadda muke ciki yanzu, in an duba ƙasa yanzu, in kawo jirgin sama ya kusa sauka a irin ƙasashe irin namu, sai ka ƙasar da ta bushe, za ka ƙasa jazir za ka dinga gani. Amma nan da wata 2 kuma sai ga lamarin ya canja. Da Allah ya zuba ruwa a cikin ƙasar nan, sai ƙasar nan sai ta girgiza, sannan sai ta ƙaru, sai ta dinga fara fitar da iri, sai ka kuma komai ya zama kore shar a cikinta.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
To wallahi Allah da yake canja ƙasa yanzu nan da kake ganin ta a sama, a ganta jazir a bushe ba komai a kanta, wannan da wani lokaci kaga ya shigar da ruwa ciki, ya ƙara nauyinta, ya motsa ta, ta fitar da tsiri, ta zama koriya shar. To wanda ya wannan ikon, to mai iko ne kan ya raya matacce.
إنه على كل شيء قدير.
Hakika Allah shi mai iko ne kan kowane abu.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Wallahi waɗanda suke kangarewa cikin ayoyinmu ba fa za su iya ɓoye mana ban ji Allah.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Yanzu wanda ake jefa shi a cikin wuta yana ɗaure, an ɗaura hannayensa da ƙafafuwansa, a hurga shi a cikinta, ya zama kamar wanda zai zo Allah yana amintacce daga azaba ran alƙiyama? Ba za su zama daidai ba.
اعملوا ما شئتم.
Kowa ya aikata abin da yake so. Kowa ya yi abin da yake so. Idan Ubangiji ya faɗi haka, to ai ba sai an maka fasara ba. Duk mai hankali, wato ina gaban shugabansa ya yi masa wani ba daidai ba, ce to shikenan, je ka ci gaba da aikata duk abin da kake so, ka je ka yi duk abin da za ka yi, je ka kai. Ya san mutum bai da kwanciyar hankali. To Rabbul Izzati ne yake gaya mana haka, kowa ya yi abin da yake so. Shi kuma yana daga gefe, inna rabbaka labil mirsad, ina kan wata kwana, ina madakata, yana jiran kowa ya lafta abin da zai lafta, kuma ya zo, kowa zai zo ya gama da shi. To inda rabo da hankali, sai a ƙoƙarin a aikata abin da kyakkyawa, abin da za a je ya samu kyakkyawa karɓa daga gare shi. Allah ka yafe mana.
إنه بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم.
Wallahi masu kafircewa da Alkur'ani lokacin da ya zo musu, za mu saka musu.
نعم، وإنه لكتاب عزيز.
Wallahi shi Alkur'ani littafi ne mai girma gurin Allah.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Barna ba ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa.
تنزيل من حكيم حميد.
Shi saukarwa ne daga Allah mai hikima cikin lamarinsa, abin godewa cikin ayyukansa.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani abin da za a gaya maka sai irin abin da aka dinga gaya wa annabawan da suka zo kafin kai. Saboda haka sai kai haƙuri irin yadda annabawan da suka zo kafin kai suka yi haƙuri.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Wallahi Ubangijinka ma'abocin gafara ne ga muminai, ma'abocin hukuma ne mai raɗaɗi ga kafirai.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Da mun sanya wannan alƙur'ani bobawa, idan ma ba balarabe ba ne, ba da larabci muka saukar da shi ba, da sai su dinga cewa me yasa ba a bayyana ayoyinsa da harshe na larabci mai hikima mai fasaha ba?
أعجمي وعربي.
A ce wato alkur'ani ba da larabci aka saukar da shi ba, a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkur'ani, amma kuma alkur'ani ya zama ba larabci ba ne. A ce misali kamar da turanci ne ko da Hausa aka ba manzon Allah, sai su dinga cewa a yaya annabi ba larabi, alkur'ani kuma ba bawa? Da haka za su dinga cewa.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
To gaya musu shi alkur'ani shari'a ne, shi waraka ne kuma ga waɗanda suka ba da gaskiya da shi.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Waɗanda kuma ba sa ba da gaskiya da Allah, to akwai toshiya a cikin kunnuwansu, Sannan kuma akwai makanta a cikin fuskokinsu da idanunansu.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Waɗannan ne ake kiransu da guri mai nisa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura, sai suka yi saɓani a cikinsa.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Aka yi saɓani cikinsa ba don kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba ta jinkirin azaba ga wanda ya dace da ta sayar alkiyama, to da Allah ya gaggauta yin hukunci a gare su tun a duniya.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Hakika su suna kokonto mai aukawa cikin tuhuma a cikin lamarin Alkur'ani da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
من عمل صالحا فلنفسه.
Duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa, to shi za a ba sakamakon kyakkyawar.
ومن أساء فعليها.
Wanda kuma duk ya aikata mummuna, to shi za a danganawa sakamakon mummunan nan.
وما ربك بظلام للعبيد.
Kuma Ubangijinka bai kasance mai zalunci ga bayansa ba.